Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shimon Peres, ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa a ƙasar Isra'ila kuma tsohon shugabanta, ya rasu yana mai shekaru 93 a duniya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wade da zub da jinin da ake ci gaba da yi a birnin Aleppo na Siriya. In ji shi, wane mahauta. Muna nan kuma tahe da rahoto kan jaririn da aka haifa bayan wasu likitocin Amurka sun haɗa ƙwayoyin halitta na mutane uku. Ana ci gaba da aikewa da saƙonnin ta'aziyya sakamakon rasuwar tsohon shugaban Isra'ila Shimon Peres. Bugun zuciya ne ya zama ajalinsa yana mai shekaru 93. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana shi a matsayin mai hangen nesa, babban mai kare Isra'ila, to amma kuma mai son zaman lahiya. In ji shi kuma shugaba Obama, Peres ɗin ya sauya tarihi. Ga dai rahoton Alhaji Jori Kulbali.
Lokacin da Amurka ta tara shugabannin Isra'ila da na Falasɗinawa domin sa hannu a yarjejeniyar Oslo a shekarun 1990, wadda ita ce yarjejeniyar zaman lafiya ta farko a tsakaninsu, ɗaya daga cikin fitattun shugabannin shine Shimon Peres. Ba a dai aiwatar da yarjejeniyar kamar yadda shugabannin suka yi alkawari ba, amma a lokacin babu wani da ya jaddada wannan alkawari fiye da Peres.
What we are doing today is more.
Abin da muke yi yau ya wuce ƙulla yarjejeniya, juyin juya hali ne. Da mafarki ne, amma yau ya zama ƙuduri.
Gudunmuwarsa ga ƙulla wannan yarjejeniya ta sa ya samu kyautar Nobel ta zaman lafiya a 1994. An haifi Shimon Peres ne a Poland, kuma ya je yanki mai tsarki yana yaro a shekarun 1930. 'Yan Isra'ila sun yaba mishi matuƙa a lokacin da yake riƙe da muƙamin ministan tsaro a 1976 bayan harin da Isra'ila ta kai a filin jiragen sama Entebbe a Uganda domin 'yanto 'yan ƙasarta da aka yi garkuwa da su. Sai dai yayin da tafiya ta yi nisa, Shimon Peres ya canza ra'ayinsa. Ya kasance a cikin gwamnatin da ta amince da gina matsugunan Yahudawa 'yan kama wuri zauna a yankunan Falasɗinawa da ke gaɓar yammacin kogin Jordan. Amma daga baya ya fahimci cewa matakin yana yin karan tsaye ga wanzuwar zaman lafiya a yankin. Bai taɓa cin zaɓe gaba gaɗi ba, ko da yake sau biyu yana riƙe muƙamin firaminista na gajeren lokaci. Ko bayan ya cika shekaru 90 a duniya, ya ci gaba da riƙe muƙamin shugaban Isra'ila. A lokacin yana tunani akan makomar Isra'ila, tare da fatan za ta samar da zaman lafiya tsakaninta da Falasɗinawa. Amma ya dage kan cewa za a iya cimma wannan buri ne kawai idan Isra'ilar ta ci gaba da kasancewa ƙasa mai ƙarfin gaske.
To idan kuna neman ƙarin bayani akan marigayi Shimon Peres ɗin da ma wasu labaran, sai ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya ce ƙasarsa za ta dakatar da duk wata hulɗa da Rasha akan Siriya idan har Rasha bata ɗauki matakin gaggawa ba na kawo ƙarshen lugudan wutar da ake yi a Aleppo. Tun farko kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana birnin da cewa gara mahauta da shi. To shirin BBC na Panorama ya bi diddigin rayuwar mazauna Aleppo. Tun farko wannan rahoton da za ku gani akwai abubuwan da za su iya tada muku hankali. Ga dai Suwaiba Ahmed.
Birnin Aleppo bai taɓa fuskantar mummunan lugudan wuta irin wannan lokaci ba. Waɗanda suka ji raunuka na kwakwance a ƙasa a asibitin Al-Hud saboda babu gadaje kuma ga kayan aiki na neman ƙarewa. Kwanaki hudun da dakarun Rasha da Siriya suka kwashe suna lugudan wuta ne ya jawo haka. Yara 61 ne aka kwantar a asibiti cikin dare, a wani wajen ma yara biyar ne suka mutu a ƙarshen mako sabili da babu na'urar shakar iska. Shirin BBC na Panorama ya yi ta bibiyar Ismail, wani ma'aikacin ceto. Dakarun gwamnati sun jefa bama-bamai na diro guda biyu a nan, sama da mutane 15 ne suka halaka.
To be honest, yes, I'm really tired. I'm very exhausted this time.
Magana gaskiya, na gaji. Duk na galabaita a halin yanzu. Wani lokacin ina ji kamar kwanakina sun kusa karewa. Aleppo na ci da wuta, suna kashe kowa, ba tausayi.
Bala'i, tashin duniya, irin manyan kalaman da ake amfani da su kenan wajen kwatanta abin da ke faruwa a nan.
Amma a wasu lokutan jin tsit ne ke nuna irin bala'in da Aleppo ke ciki. Muhammad Janadi na kiran ɗansa Hussam. Yana kwance ne a cikin wannan jakar gawar. Iyalinsa sun dawo nan ne shekaru 5 da suka wuce. Ba su taɓa tunanin abin zai ƙare haka ba, amma a wannan lokacin ma wa zai ce ga irin mummunan halin da Aleppo za ta shiga.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Majalisar Wakilan Amurka ta yi watsi da wani ƙudurin doka na shugaba Obama wanda zai ba mutanen da suka rasa 'yan uwansu a har-haren ta'addancin 2001 dama kai ƙasar Saudiya kotu. Tun farko a yau ɗin Majalisar Dattawan Amurka ma ta yi watsi da ƙudurin da babbar rinjaye. Karan farko kenan da aka sauke Obama daga kujerar naƙi a tsawon mulkinsa. Shugaban Tanzania John Magufuli ya kori wasu manyan jami'ai biyu bisa zargin sun buɗe ajiyar banki ta bogi don su karkata kuɗaɗen da aka tara domin tallafawa mutanen da girgizar ƙasar kwanan nan ta shafa. Kawo yanzu jami'an ba su mai da martani ba. Akalla mutane 16 ne suka hallaka a girgizar, wasu 200 kuma suka jikkata. Wasu likitoci Amurkawa sun yi amfani da wata sabuwar fasaha da ta haɗa 'ya'yan halittun mutane uku wajen samar da jariri. Yaron mai wata 5 yana da 'yan halittun mahaifiyar shi da baban shi da kuma na wata matar. Hakan zai hana jaririn ɗaukar wata cuta daga mahaifiyar tasa. Ga dai rahoton Isa Khalid.
An haifi jariri na farko a duniya ta hanyar haɗa ƙwayoyin halitta na mutane uku wanda likitocin Amurka suka yi a Mexico, kuma sun zaɓi ƙasar ne sabili da babu wata doka da ta hana yin haka. An rufe fuskar jaririn ne saboda iyayensa waɗanda 'yan ƙasar Jordan ne ba sa son a san su. Yanzu watanninsa 5 da haihuwa kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Ana bin wannan hanyar ne da nufin kaucewa gadar cututtuka daga iyaye, cututtukan da ka iya kaiwa ga mutuwa. Ana cire ƙwayar halittar da ba ta ɗauke da cutar daga jikin ƙwan mahaifiyar yaron, sai a sa ta a cikin ƙwan wata matar ta daban da ke ɗauke da lafiyayyun ɓangarorin ƙwayar halitta da ake kira mitochondria. Daga nan ne sai a haɗa ƙwan da maniyyin mahaifin jaririn. Jaririn na ɗauke da dukkanin muhimman ƙwayoyin halittu daga iyayensa, haɗi da wata ƙanƙanuwar ƙwayar halittar daga wata matar.
Gaskiya wannan lokaci ne mai muhimmanci. Shine shaidar wani aiki mai tsawo da aka kirkiro a Birtaniya game da muhawarar da mutane za su yi da majalisar dokoki da ma kimiyyar da ke ciki. Ya nuna cewa za ku iya amfani da wannan fasaha kuma a ƙarshe a samu lafiyayyen jariri.
A Birtaniya doka ta ba da damar haihuwar jariri daga mutane uku. Ba dai taɓa yi ba ne kawai kawo yanzu, amma wannan tawagar likitocin na dab da neman lasisin amfani da wata hanya ta daban da wadda aka yi amfani da ita a Mexico. Daga cikin mutanen da ke fatan bin wannan tsarin akwai Victoria da Keith. Yarsu Jessica na ɗauke da wata matsananciyar cuta da ta gada, za su so su haifi lafiyayyen ɗa ta irin wannan hanya.
Takwagen wasanni kuma, a karan farko club ɗin Leicester ya lashe wasa a gida a gasar Champions League bayan ya doke Porto da ci 1 mai ban haushi jiya da dare. A ci gaba da gasar zakarin Turai ɗin, yau da dare Arsenal na karawa da Basel na Switzerland. Yanzu haka Arsenal na da ci 2, Basel ɗin na nema. Celtic na karawa da Manchester City kuma a halin yanzu kowannensu na da ci 3-3. Ita kuma Borussia Mönchengladbach tana da ci 1, Barcelona kuma na nema. An tuhumi shugaban tawagar Kenya a wasannin Olympic na Rio da sace fiye da dala 250,000 waɗanda aka ware don biyan hayan masaukin 'yan wasan. To amma Stephen Arap Soi ɗin ya musanta zargin. Wasu manyan jami'an biyu kuma sun karyata zargin sace uniform ɗin 'yan wasan Kenyar. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.